Daga fitan wayoyi har zuwa yau, a kowane shekara ko kuma ce a kowane wata, kuɗin wayoyi yana kara karuwa ne. Yau idan kamfanin ta fitar da waya akan naira 30,000, gobe za ta iya fitar da wata waya da ta kai naira 35,000 ko naira 40,000. So wai me yake faruwa ne? Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon mu na yau bidiyo za ta amsa tambaya da mutane da yawa suke da shi, wai me yasa kamfanin wayoyi suke ƙara kuɗin wayoyi ne a kowane wata, ko kuma in ce a kowane sabon waya da suka fitar. Idan ka waya da fitar da kamfanin ta fitar da waya yau 30,000, gobe zaka ga ta fitar da wata waya 20,000. To wai me yake faruwa ne? Za mu amsa muku wannan tambaya a cikin wannan bidiyo. Sannan kuma idan har kai bako ne wannan channel, muna ɗora bidiyo abin da ya shafi technology, muna koya mutane abubuwa da dama da ya kamata su yi a wayoyinsu, muna nuna musu bayani akan wayoyi sabbin suka fita, muna musu bayani akan abubuwa da dama. So idan kai bako ne, kawai ka dan danna mana amma subscribe, sannan kuma kai like na bidiyon nan. Idan har kuma ka daɗe kana ganin bidiyon mu ba kai mana subscribe ba, to yanzu zaka iya danna mana subscribe, sannan kuma kai like na bidiyon, sai mu ci gaba da cikin bidiyon namu kai. Akwai dalilai da yasa wayoyi suke ƙara tsada a cikin wannan lokaci namu ne. Dalilai in yana da dama, so amma za mu yi bayani akan kaɗan daga cikin magana da zan yi yanzu. Zan kasa wayoyi kaman akalla gida uku ko kuma gida huɗu. Da fari shi da zan saka masu asalin manyan wayoyi da muka gani, waɗanda kullum su ake magana a YouTube, su ake magana a talla, su ake gani a nasu ne flagship devices. Flagship devices, kamfanin da suke yin flagship devices su ne kamfanin da suka kai wata makura da suke yin wayoyi masu masifan tsada. Misali iPhone 12 ko kuma iPhone 11 da take kasuwa yanzu, iPhone 12 tana faman fita. Misali Tecno, misali OnePlus 8, misali Xiaomi Mi 10, da dai masu manyan wayoyi da suka tashi daga kan dala, da wayansu manyan wayoyi da suka kai akalla dala 1,000 ko ma fiye da haka. Dala 1,000 kusan 300,000 kenan da wani abu a kuɗin Najeriya. Daga cikin wannan wayoyi akwai ma wayan da suka kai har dala 2,000, akalla 750,000 ko wani abu makamancin haka. Misali Galaxy Z Fold, misali wayansu wayoyi da muke gani da dama. So idan har akwai wayansu wayoyi ta ɓangaren mu a nan, su ne irin Tecno, Infinix da wayansu ƙananun wayoyi da muke kallo. So duka za mu yi bayani akai me yasa su wayancan suke tsada, me yasa wayannan su ma suke ƙara. Abu na fari shine mana akwai abin da kamfani suke saya wurin kera waya. Ba kowane kamfani suke da control na komai akan wayoyinsu ba. Misali idan ka ɗauki kamfanin Samsung, kamfanin Samsung suna daga cikin kamfanin da suke kirkiro hardware, mana jikin waya da inji da komai mai matuƙar kyau, mai matuƙar quality. So amma su ma har yanzu akwai abun da ba sa yi, shi ake kira da chipset, mana processor da ke kan wannan waya. Processor da ke kan wayoyin dama daga wani kamfani yake zuwa. Duk wani babban kamfani da yake so ya yi waya da take da processor mai sauri wanda ta iya ɗaukar RAM 16 gig, wanda ta iya ɗaukan phone memory 512 gig, so dole sai ya je ya samu wata kamfani da ake kiranta da Qualcomm. Qualcomm su ne kamfanin da suke yi ma manyan wayoyi processor wanda suke kira da Snapdragon. So idan har kana da kamfanin waya, kana so ka samu waya mai sauri, mai ɗaukan RAM da yawa, mai ɗaukan storage da yawa, dole sai ka je ka samu Qualcomm ka saya processor daga gurin su. Su kuma yanzu Qualcomm sun kawo wani tsari ma wanda shine sai ka hada da ka siya da panel nasu wanda yake haɗe da 5G. Shi ma wannan akwai karin kuɗi akai, akalla kusan dala 50 akan 5G in shi kadai. So idan ka saye shi kuma, idan har kana so ka samu advantage na 5G in ka samu wayar ta zama mai 5G, sai ka sake kuma ka sayi wani abu daga gurin su wanda za a sama wayar ka ko ta ina, ma'ana ya ba da frequency radio na 5G. So daga nan kaga company ko ta kashe wayansu kuɗaɗe akan ita kanta processor. So amma idan ka ɗauki wani ɓangare kamar kamfanin Apple, suna da abin da ake kira full control na komai nasu. Kamfanin Apple wayoyinsu gaba ɗaya, iPhone da kake kallo, daga kan kyamara da komai nasu su suke yi. Abin da ba sa yi shine display, screen na waya. Wa yake musu screen? Shine kamfanin Samsung. Suna biyan kamfanin Samsung ta musu screen na iyayen da suke buƙata, sannan sai zo su dora akan wayoyinsu. Baya ga haka babu wani abun da suke siya daga case na wayansu, injin waya, processor, RAM da saura da komai da ke wayarsu, su suke sawa da kansu. So daga nan ɓangaren ka kalla, Samsung suna buga wayoyi da yawa, sannan kuma dole sai sun sayi processor daga gurin Qualcomm. Kuɗin da suke karɓa, in ka ji lissafi zaka samu riban da Samsung suke samu akan kowace waya ƙwaya ɗaya ba ta da yawa, amma riban tana yawa ne idan har kamfani suna iya buga wayoyi da yawa. Misali yanzu kamfanin Samsung ta buga waya kamar Note 20 da suka buga, sun fitar da unit kamar unit miliyan 20. Idan suka fitar da guda miliyan 20, za a iya samun riba sosai fiye da yadda ke tunani. Amma idan ka zo ka yi lissafin a ɗaya, za ka samu bata da samun riba kamar sauran. Sannan kuma idan ka zo ka ɗauki ɓangaren wayoyinmu na Tecno, Infinix da sauransu, su ma ba sa buga processor nasu. Suna da control na yin case, suna da yin control na yin komai nasu, amma ba sa yin processor. Ta yana suke Processor su ba za su iya sayan processor mai tsada daga kamfanin Qualcomm ba, sai suka samu wata kamfanin da ake kiranta MediaTek. MediaTek, duk ƙarfin processor MediaTek, ba ta yin processor da ya kusa da Exynos, balle ma Qualcomm. Exynos kuma shine processor daga kamfanin Samsung wanda yawanci mutane ba sa son shi saboda bai kai Qualcomm kyau ba. Sannan kuma Samsung suna sayar da wayar da ta zo da processor Exynos da kuma Qualcomm a matsayin kuɗi ɗaya. So idan ka ɗauki wannan aspect ɗin ka zo ka duba ta gefen nan, kamfanin Tecno ko kuma Infinix ba su da kuɗin sayan processor daga kamfanin Qualcomm. Abin da za su shine sai su samu MediaTek. MediaTek wata kamfani daga China da ita ma take ƙoƙari gurin yin processor na iya daidai kuɗi, sannan processor su ba su da ƙarfi sosai kamar sauran. Duk da yanzu suna ƙoƙari suna improving, wanda shi ya sa kamfanin Infinix da Tecno, idan kuka duba wayoyinsu na baya, suna da ɗan tsada sosai. Tsadan da yayin zai sa shine sun fara su ma kamfanin MediaTek suna yin processor mai ɗan kyau domin mutane suna jin daɗin aiki da wayarsu, ya ƙara ma wayar sauri, a ya sa ma waya RAM 8 gig ko kuma 16 gig ko abu makamancin haka. So wannan shine dalili na farko. Abu na biyu kuma shine smartphones. Idan ka duba wayoyi yanzu suna irin suna gyaruwa. Idan yau kamfani ta fitar da waya da screen 5 inches, gobe za ka ga kamfani ta yi waya da ta fitar da screen mai 6 inches. So idan ka duba kullum kamfanin waya, wayoyi suna kara advancement ne, kyamarori na kyau, jikin wayoyi na kyau, komai da komai na kyau. Za mu yi maganar kyamarori, shi ma daga cikin abin da ya sa wayoyi suke tsada. Amma kuma a yanzu idan ka duba ita kanta jikin waya, daga yadda kamfani suke yin case, yadda kamfani suke yin gurin cajin waya, speaker da sauransu, ana kashe kuɗi gurin haɗa kamfanin da ke jikin waya, wanda shi ma ya kai ga ya sa wayoyi suke kara tsada a yanzu. Na abu na gaba kuma shine ana kara storage na wayoyi a kullum. Yau idan kamfani ta kai waya mai 8 gig, gobe zaka ga waya ta kamfani ta yi waya. Yau idan kamfani ta yi waya mai storage 8 gig, gobe zaka ga ta yi waya mai 16 gig, gata zaka ga ta yi waya mai 32 gig da sauransu. So duka girman storage yana daga cikin abin da ke kara ma waya kuɗi, sannan kuma yana daga cikin abin da ya sa wayoyi suke kara tsada a kullum. Idan aka yi yau, gobe kuma za a kara, zaka ga wayar da aka yi gobe ta fi na jiya, wayar da aka yi gata za ta fi na yau. So duka idan wannan yana daga cikin abin da ya sa haka. Shi ma abin da ya shafi RAM, kamfani za ta iya yin waya guda ɗaya ta ce muku wannan mai 8 gig, wannan mai 6 gig RAM. Za ka samu mai 8 gig in tafi tsada, sannan kuma mai 6 gig in bata kai mai 8 gig in tsada ba. So duka wannan dalili zai sa wayoyi suna ƙara saduwa. Kuma yanzu kamar yadda muke kallo, karamar waya dai a ɗan daidai kuɗi shine mai RAM 4 gig, za ka ɗan lallaba da shi, amma shi ma ba wai don yana da sauri ko wani abu makamanci. Shine mana cost of selling, mana irin yanda ma ake sayar da wayoyin ita kanta akwai cajin da kuɗi. Bari fara ɗauka daga kamfanin Apple. Idan ka ci ƙasashen Turai, kamfanin Apple ita kanta, kowane kamfanin Apple ita kanta zaka samu tana buɗe shagunoni. Kamfanin Samsung ita ma tana buɗe shagunoni. Domin me? Domin inda zaka je ka samu wayarsu daga an sake. Zaka samu kamfanin Apple ta buɗe store nata da sunanta, kamfanin Samsung ta buɗe store nata, OnePlus ta buɗe store nata. Duka da kana samun wayoyinsu a shagonsu. Kuma zaka samu kusan kowane jiha a ƙasashen Turai idan ka je zaka samu wannan. So daga nan shi ma idan ka duba, abu na fari shine akwai kuɗin da ake kashewa gurin buɗe shagon ita kanta, gyara shago, sannan kuɗin da ake kashewa gurin ɗaukar ma'aikata da suke tunanin wani irin waya ya kamata mu yi gaba, har ma'aikatan da ake kira a waya domin solving maka problem naka idan wayar ka ta samu matsala. Abin da nake nufi a nan shine kamfanin tana biyan ma'aikata fiye da yadda muke tunani. Kamfanin za ka iya samu tana da ma'aikata 20,000, 30,000. Idan ka ɗauki kamfanin Samsung misali, tana da ma'aikatan da idan ka ci za maka lissafi ma ba ka taɓa yadda ba. So duka kuma wayannan ma'aikatan daga ma'aikata ne, daga engineers, masu shara, masu gyara da sauransu. Su duka wayannan ana ciki ne, kuma ta inda ake samun kuɗin biyan su dole ne ta cikin wannan waya. So dole ya sa wayoyi zai kara tsada. Misali, idan kamfanin da buɗe store yanzu na sayar da waya, za ka samu akwai kuɗin shago da ake biya idan haya ta kama, za ka samu ana biyan revenue na gwamnati, za ka samu ita kanta ma'aikatan da suke ciki ana biyan su, sannan da wayansu abubuwa da ka sani. Wayansu ƙasashen ma a duk wani abun da ka kawo za ka siyar, dole ne kuma akwai cost da za ka biya gwamnati na revenue na duk abun da ka sayar a kasansu. So wannan abu yasa wayoyi suke ƙara tsada sosai sosai. Kuma a koda yaushe amfanin waya yana ƙara ƙaruwa. Shine ci kuma suna ganin opportunity ne na koda yaushe mutane suna ƙara fahimtar mai waya, sannan kuma mutane suna ƙara bukatan. Kowa yana buƙata ya gana da waya a hannunsa, sannan kuma wayar da ta riƙe a ce tafi na dan uwansa ko kuma tafi na waninsa. Ya dai riƙe waya da take da kyau, mai kyamara mai kyau, mai RAM kaza, mai processor kaza, mai waya, mai battery, mai waya. So duka wayannan dalilai kullum bukatun da yake sa muke ƙara son waya, haka kamfanoni su ma suke ƙara gyara wayan domin samar mana abin da muke so. A garin gyarawan kuma wayoyin sukan ƙara tsada. Idan da a ce kamfanin Samsung yau za ta ce tun daga fara yin wayar ta waya ɗaya take sayarwa, kawai abin da take shine tana ƙara RAM, tana ƙara batir, wayan da za mu riƙe har yanzu za su kasance irin, ka gane abin da nake nufi. So idan duka wayannan dalilai za ka sa shi sa wayoyi suke karuwa. Ina fata ka.
Abu na gaba kuma shine, idan kana jin daɗin wannan bidiyo, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka yi like na bidiyon namu. Sai mu gaba kuma, abu na ƙarshe kuma anan shine hauhawan farashin kaya. Farashin kaya a koda yaushe, daga abin da ya shafi waya har abin da ya zo kan biskit har abin da ya zo kan shinkafa, yana ƙara ƙaruwa ne. Yanayi na yadda duniya ta dawo yanzu, komai da ka sani a koda yaushe yana karuwa ne ko ya sauka. So wannan yana daga cikin dalilin da ya sa ita kanta wayoyi suka yi tsada. Idan ka duba, kamfanoni suna biya ne daga kera waya, baya ga ma'aikata da ake biya, ana akwai injina da suke aiki. Dalilai wayannan su ne wasu daga cikin dalilai da ya sa wayoyi suke tsada a yanzu hakan nan. So kuma muna fata komai zai daidaita a duniya, abubuwa su sauka, sannan kuma a ci gaba da sayan wayoyi kamar da. Misali, yanzu idan ka ɗauki wayar iPhone, farkon fitan iPhone an fitar da ita ne akan $500, kuma har bayan shekara 10 da aka zo aka yi launching iPhone 7, za ka samu iPhone 7 ne ko 8, za ka samu kuɗin na wancan waya lokacin akan dala 600 da wani abu ne. So idan ka duba, har bayan shekara 10 tazaran bai yawa ba. So amma daga aka zo aka yi launching na iPhone 10, kai sai company sai tashi daga kan wannan dala 600 ko bakwai, sai ta koma kai sai kan dala 1000. So daga nan kowane company sai ta ga opportunity cewa za ta iya yin waya guda uku a lokaci ɗaya, ta sa ma wannan dala 500, wannan dala 700, na babban kuma sai a yi shi ne fiye da abin da yake tunani, fiye da sauran guda biyun in, sai a sayar da shi akan dala 1000. So ta kai matsayin da ta sayar da waya akan dala 1600. In wannan video, sannan ka fahimci duk abin da nake nufi akan wannan video. Idan baka fahimta wani abin ba, za ka iya tambaya a kasan wannan video, kuma za ka iya min tambaya a Instagram kai sai ko Twitter. A kasan nan duka akwai link na Instagram ko Twitter, duk wanda yake bukata, ko Facebook, za ka iya zuwa ka yi following nawa, ka min wasu tambaya da kake bukata. Ina fata ka ji daɗin wannan video, sai mun haɗa video na gaba.